Dare na biyu. A dare na biyu, bayan sarki da amaryarsa Shahrazad tare da ƙanwarta Duniyazad sun zauna a majalisi tare suna hira, sai Duniyazad ɗin ta ce da yayarta Shahrazad, "Ya 'yar uwata, ki ƙarasa mana hikayarmu ta jiya ta attajiri da Ifritu." Sai Shahrazad ɗin ta ce, "Yadda kike so haka za a yi, amma sai idan sarki ya yi mini izini." Sarki Shahriyar ya ce da ita, "Na yi miki izini, ci gaba da labarta hikaya." Sai ta ce, "Ya mai martaba, labari ya iso gare ni cewa dattijo mai barewa ya ce da Ifritu, bayan makiyayi ya taho mini da saniyan nan ƙosasshiya, sai na tashi na naɗe hannayen rigata, na ɗau wuƙa domin na yanka ta. Ita kuwa saniyar da ta ga na ɗauko wuƙa na nufe ta, sai ta soma kuka, tausayi ya kama ni na kasa yanka ta, na miƙa wuƙar ga hadimina mai kula da dabbobina, na yi masa umarni ya yanka ta ya feɗe. Ba tare da ɓata lokaci ba ya aiwatar da umarnina. Sai dai bayan ya yanka ta ya feɗe, ya tarar babu jan nama a jikinta, sai kitse da ƙasusuwa kaɗai. Hakan ya sa na yi takaici matuƙa sosai, na yi nadamar yanka wannan saniya. Sannan bayan haka, sai na sake yin umarni ga hadimina makiyayi da ya kawo mini wata dabbar daban ƙarama. Ba da jimawa ba sai ga shi ya taho mini da ɗana da aka sihirce aka maida shi ƙaramin bujumi. Tun daga nesa, yayin da ƙaramin bujumin nan ya hango ni, take ya zabura ya tsinka igiyar da aka ɗaure shi, igiyar da ke ɗaure a jikinsa, ya taho wurina a guje yana gogar jikinsa da jikina, yana kuka. A nan sai tausayi ya kama ni, na ce da makiyayin, "Ka ƙyale wannan bujumin kada ka yanka, je ka taho mini da wani bujumin daban." Shahrazad ta ce da Sarki Shahriyar, "Ya mai martaba." Ifritu ya riƙa mamaki yana girgiza kansa yayin da dattijo mai barewa ke labarta masa hikayarsa tare da barewar da ke tare da shi. Dattijo mai barewa ya ci gaba da cewa Ifritu, "Ya Ifritu, lokacin da wannan lamari ke faruwa, 'yar baffan nan nawa na kusa da mu, tana kallon duk abin da ke gudana. Sai ta riƙa ingiza ni tana tilasta mini yanka bujumin nan da na ce a ƙyale kar a yanka. Ta ce da ni, 'Ka yanka wannan bujumin, domin kuwa ya fi ƙwari, namansa na da kyau.' Ni kuwa sabida tausayi ban iya na yanka shi ba, na umarci makiyayi da ya koma da shi garke. A dalilin ƙin yanka wannan bujumi, rigima da husuma mai tsanani ta auku tsakanina da 'yar baffana, don kawai na ƙi yanka bujumin." Dattijo mai barewa ya yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan sai ya ci gaba da faɗa wa Ifritu, "Abin da ya faru bayan haka ya fi ban al'ajabi, sabida a rana ta biyu ta sallar layya wani lokaci, da sanyin safiya na kasance ni kaɗai zaune ƙarƙashin bishiya. Kwatsam sai ga makiyayin nan na dabbobina, kwatsam sai ga makiyayin nan mai kula da dabbobina ya taho ya same ni zaune ni kaɗai, sai ya ce da ni, 'Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe maigidana, albishirinka, labari mai daɗi wanda zai sanyaya maka zuciya, wanda zai sanyaya maka rai na taho maka da shi, kuma ina da tukuici daga gare ka.' Sai na ce da shi, 'Eh, ina sauraron ka.' Ya ce da ni, 'Ranka ya daɗe, ina da ɗiya a gidana, tun tana 'yar ƙarama ta koyi sihiri a wajen wata makirar tsohuwa da ke tare da mu a gida. Jiya bayan ka ba ni bujumin nan da ka sa a yanka ta, Jiya bayan ka ba ni bujumin nan da ka kasa yankawa, ka ce na koma da shi garke. Sai na wuce da shi zuwa gidana. Da shiga ta cikin gida, kawai sai 'yar tawa ta yi ido huɗu da bujumin nan a tsakar gida. Nan take ta rufe fuskarta da mayafi, ta soma kuka. Ta soma kuka sannan sai ta yi dariya ta ce da ni, ya kai babana, yanzu ƙimata ta zube a idanunka har za ka shigo mini da namiji bare har cikin gida? Sai na ce mata, ina kika ga namiji bare a nan? Kuma me yasa kika yi kuka sannan kuma kika yi dariya? Sai ta ce da ni, wannan bujimi da ke tare da kai ɗan mai gidanka ne da aka sihirce, kuma matar mahaifinsa ce ta sihirce shi da shi da mahaifiyarsa. Wannan ne ya sanya na yi dariya. Dalilin kuma da ya sa na yi kuka shi ne, jiya mahaifin nasa ya sa aka yanka mahaifiyar tasa. Da na ji zancen da 'yar tawa ta faɗa mini, na yi mamaki ƙwarai da gaske. Yau da gari ya waye ban jira rana ta soma ɓullowa ba har sai da na yi maza na taho wurinka domin in sanar da kai abin da ke faruwa. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe Ifritu, yayin da na ji zancen hadimina makiyayi, ba tare da ɓata lokaci ba, take na miƙe tsaye muka nufi gidansa. A wannan lokaci sai na zama tamkar wanda ya sha giya, yake cikin maye, yake cikin halin maye, sabida tsananin farin ciki da daɗin da na ji. Muka riƙa tafiya cikin hanzari har muka isa gidan makiyayi. Da shigarmu cikin gidan, 'yar makiyayin ta mini sannu da zuwa. Kwatsam sai ga bujimin nan ya matso kusa da ni yana gogar jikinsa a jikina. Sannan sai na ce da 'yar makiyayin, shin gaskiya ne abin da kika faɗa? Ta ce da ni, haka zancen yake ranka ya daɗe, wannan ɗanka ne farin cikin ranka. Sai na ce da ita, ya ke 'yan mata, idan har kika warware mini wannan sihiri, zan ba ki dukkan dabbobina da suke hannun mahaifinki. Sai ta yi murmushi ta ce da ni, ranka ya daɗe, ni ba ni da buƙatar dukiya sai tare da sharuɗa guda biyu. Na farko, ka aura mini ɗan nan naka. Na biyu kuma, zan sihirce wacce ta sihirce shi sannan in ɗaure ta a gida. Domin idan ban ɗaure ta ba, ba zan taɓa lamunta daga makircinta ba. Ranka ya daɗe Ifritu, yayin da na ji waɗannan kalamai daga bakin 'yar makiyayi, sai na ce da ita, zan ba ki fiye da abin da ke hannun mahaifinki na dukiyata. Ita kuwa 'yar baffana da ta yi wannan sihiri, jininta ya halatta a gare ki, ki yi duk yadda kike so da ita. Da yarinyar nan ta ji zance na, take sai ta ɗauko ƙwarya ta zuba ruwa ciki, ta yi wasu tofe-tofe a ciki ta yayyafa a jikin bujumin, ta ce da shi, idan har Allah ya halicce ka bujumi ne, idan Allah ya halicce ka bujumi ne tun asali, ka dawwama cikin wannan halitta, kar ka sauya. Idan kuwa sihiri aka maka, to ka koma zuwa halittarka ta asali da izinin Allah. Tana gama faɗin haka, take sai bujumin nan ya koma girgiza yana sauya halitta ya koma, ya sauya halitta ya koma ɗan adam. Ya Ifritu, wallahi ban san lokacin da na zabura na faɗa kan shi ba, na faɗa kan shi da runguma ba. Bayan haka sai na ce da shi, ya kai ɗana, don Allah ka labarta mini duk abin da matata ta yi maka da kai da mahaifiyarka bayan tafiyata. Sai ya labarta mini baki ɗaya abin da ya faru da su.
Sannan na ce da shi, ya kai ɗana, yau Allah ya kawo maka wanda ya cece ka, ya kuɓutar da kai, ya warware maka sihirin da aka maka. Ranka ya daɗe Ifritu. Bayan haka sai na aura wa ɗana ɗiyar yarinyar nan 'yar makiyayi. Sannan daga bisani ta asirce 'yar baffana ta zamar da ita barewa, kamar yadda kake gani ya Ifritu. Wannan ita ce barewar a tare da ni yanzu. A yau sai na taho wannan wuri na tarar da attajirin nan zaune shi kaɗai ƙarƙashin bishiya, yana ta kuka. Na tambaye shi abin da ya faru, sai ya labarta mini abin da ya faru tsakaninka da shi, daga farko zuwa ƙarshe. Shi ya sa na zauna a nan domin ganin yadda lamarin zai kasance tsakaninka da shi. Wannan ita ce hikayata. Wannan ita ce hikayata ranka ya daɗe Ifritu. Sai Ifritu ya ce da shi, haƙiƙa labarinka abin al'ajabi ne ƙwarai da gaske. Don haka na baka kaso ɗaya daga cikin uku na jinin wannan mutumi da ya kashe mini ɗana. A nan sai dattijo na biyu mai baƙaƙen karnuka ya gabato ya ce da Ifritu, ya kai shugaban sarakunan aljanu, ka sani cewa waɗannan karnuka biyu da kake gani tare da ni, ‘'yan uwana ne na jini, ni ne na ukunsu. Mahaifinmu ne ya mutu ya bar mana dukiya mai tarin yawa, wanda ya kai kimanin dinari 3,000. Sai muka raba wannan kuɗi tsakaninmu. Ni sai na buɗe shago a kasuwa ina saye da sayarwa. Su kuwa ‘'yan uwan nawa biyu suka ɗau kasonsu na gado, suka sari kaya da su. Sannan suka ɗau jarin nasu suka tafi zuwa ƙasashen ƙetare domin cin kasuwa tare da ayarin matafiya. Suka shuɗe shekara guda ba mu ji ɗuriyarsu ba. Ana nan, ran nan kwatsam sai gashi sun dawo gida a tsiyace, babu komai a tare da su. Sai na ce da su, ya ku ‘yan uwana, shin ban shawarce ku da kada ku yi tafiyan nan ba? Take sai suka fashe da kuka, suka ce da ni, ya ɗan uwa, Allah ya ƙaddara haka za ta faru da mu, yanzu babu amfanin yawaita zance, yau dai gashi mun tsiyace, babu komai a tare da mu. Yau dai gashi mun tsiyace ba mu da komai, kai ne gatanmu. Sai na kama hannayensu muka tafi shagona, sannan daga bisani na kai su zuwa gidan wanka da ado. Na saya musu tufafi na alfarma, na saya mana abinci muka ci tare. Bayan haka sai na ce da su, ya ku ‘yan uwana, zan ƙidaya ribar da na samu daga shekara zuwa shekara, sannan in raba mana ita a tsakaninmu, mu uku. Sai na ƙidaya ribar da na samu na shekara, na tarar ta kai kimanin dinari 2,000. Na yi godiya ga Allah, sannan na raba mana su a tsakaninmu. Daga nan sai muka ci gaba da saye da sayarwa na lokaci mai tsawo ba tare da mun yi tafiya zuwa wani garin cin kasuwa ba. Muna nan a haka, ran nan sai ‘yan uwan nawa suka shirya tafiya zuwa wani gari don cin kasuwa. Suka buƙaci da na bi su mu tafi tare. Ni kuwa na ƙi amincewa, na ce da su, wace riba kuka samu a tafiyarku ta farko da za ta sa in bi ku a wannan karon? Suka sa naci sosai suka yi ta matsa mini cewar lallai sai na bi su mun tafi tare. Duk da hakan dai na ƙi amincewa, na ci gaba da yi musu nasiha. Haka muka ci gaba da zama a garin namu muna saye da sayarwa har tsawon shekara guda. Su kuma ba su gushe ba, a kullum sai sun min zancen tafiya. Suna kwaɗaita mini ita a raina har shekaru 6 cikakku suka shuɗe. Haka muka ci gaba da kasancewa har wani lokaci da suka samu suka shawo kaina na amince za mu tafi tare.
Sai na ce da su, ya 'yan uwana, ya kamata kafin mu bar gari mu ƙidaya kuɗaɗen da ke tare da mu. Mu ƙidaya kuɗaɗen da ke tare da mu. Sai suka amince muka ƙidaya kuɗaɗen nan muka tarar sun kai kimanin dinari 6,000. Sai na ce da su, ya kamata mu raba kuɗaɗen nan gida biyu, mu adana rabi a gida, domin idan kasuwarmu ba ta yi riba ba ko kuma jarinmu ya karye ko ibtila'i na rayuwa ya ritsa da mu, kun ga sai mu amfana da abin da muka adana a gida ko? Suka ce da ni, zancenka haka yake, madalla da wannan ra'ayi naka. Sannan na ɗau kuɗin nan na raba gida biyu, na binne rabi a rami, shi kuwa rabin na raba mana shi tsakaninmu, kowannenmu ya ɗau dinari 1,000 ɗai. Bayan nan sai muka shirya kayayyakinmu muka ɗau hayar jirgin ruwa, muka zuba kayayyakinmu ciki, sannan muka kama hanya, ba mu gushe ba tafiya muke cikin teku har tsawon wata guda. Ran nan sai ga shi mun iso wani gari, a nan muka yada zango, muka ci kasuwar wannan gari, muka samu ribar dinari 10 a cikin kowane dinari ɗaya. Sannan bayan haka muka yanke shawarar yin wata tafiyar daban da zummar ci gaba da cin kasuwa. Muka kama hanya zuwa tashar jirgin ruwa. Da isar mu tashar jirgin nan muka gamu da wata 'yar budurwa tana mai lulluɓe da mayafi. Sai ta yi gaisuwa gare ni ta ce da ni, ranka ya daɗe, shin za ka iya mini ihsani da kyautatawa, ni ma in maka sakayya? Sai na ce da ita, ni mai kyautata miki ne ko da ko baki yi mini sakayya ba. Sai ta ce da ni, ranka ya daɗe, ina so ka aure ni. A nan asubahi ya riski Shahrazad ta katse hikaya. Domin samun ci gaban hikayoyin akai-akai, sai ku yi subscribing na channel ɗinmu a YouTube, Alƙalam TV Hausa. A kowace rana da misalin ƙarfe 6 zuwa 9 na yamma za mu riƙa ɗaura hikaya ɗaya